Na ƙarshe shine halin da ƙasar nan take ciki. Jama'a fa ya kamata kowa ya hana ma idanu ne bacci. Bayan an sai hitila kwai, hitila kwai ita ɗaya ba ta yi. Bayan an sai hitila mai dogon haske, ko mu tashi mu yi qiyamul laili, mu hasa mu Allah kuka. Ya Allah, kana gani ga halin da Najeriya take ciki, babu mai iya kawo muna sauƙi sai kai. Ya Allah, muna roƙon ka kawo mana sauƙi. Don Allah ɗai za mu roƙo shi muna maganin waɗannan azzaluman, saboda babu imani, babu alama ta gare su. Don wallahi ko dabbobi ake kashi wa da ake kashin mutanen arewa, ya kamata mai dabbobin nan ya nuna ya damu. Amma ku kalla 'yan siyasa arewacin Najeriya, ba abin da ya dame su in ba maganar zaɓen 2027 ba. Kuma babu bambanci da 'yan adawa da masu gwamnati, dukkan wajjata. Abin da ya kamata ku sani, duk abin da muke cewa gwamnati ta gaza, 'yan adawa me ya kamata su yi? A kowane wuri demokuraɗiyya, abin da an ka sani, 'yan adawa su ka motsa gwamnati. Yanzu kana ma ce min akwai jam'iyyar adawa Najeriya? Akwai ta? To ina take jam'iyyar? Babu ta. Missa saboda 'yan adawa sai ka fahimci cewa ko basira ba su da. Don mu haba mu ko ba don mu kun kai ba, ku yi ko don siyasa ku. Kuma jihohin arewacin Najeriya akwai jam'iyyun adawa? Yanzu ku kalla jihar Sokoto, wa zai ce ma akwai jam'iyyar adawa? Zamfara akwai ta? Kebbi akwai ta? Neja akwai ta? Yanzu in akwai jam'iyyar adawa Sokoto tammace, ku bari in baku misali. Yanzu suwa an manyan 'yan takara, 'yan takarar jam'iyyunmu na siyasa, a ce Atiku Abubakar, Jonathan Ebele, Peter Obi. Kai da jan an ce ma Peter Obi, ba sai na yi ma sharhi ba, ba suna manyan 'yan takara ba. To mu ɗauki misali cewa wanda an kahi gani ɗan arewa ba Atiku Abubakar ba. To yanzu tsakaninku da Allah, inda zai ɗau tawaga ya ce zai tafi kai ziyara jihohin arewacin Najeriya da an kawa mutane ta'addanci, zai kai ziyara wurin 'yan gudun hijira, tsakaninku da Allah hankalin shugaban ƙasa bai tashi? To amma babu ruwa ne, da ya hito an ka gama zaɓe zai wucewa ta Dubai, bai dawowa sai an gama shekara 4. Akwai adawa? Yanzu nan jihar Sokoto, Isa, Sabon Birni, Raba da sauran wurare, tsakaninku da Allah inda 'yan adawa yanzu za su ja tawaga su zo su ga 'yan gudun hijira su kai tallahi, gwamna na koma shi kwanci ne? Amma yanzu babu ruwa ne, iyaka ce allocation din jihar Sokoto ɗaya ka tahowa shi dan yi muku hanti ga masallatayya, ya da aika kawai a yi ta cewa wallahi ba mai son addini. Na rince da Allah, in dai an ka ta haka, wallahi ba yadda za a yi a yi zalunci Allah bai kare gwamnatin da ta yi zalunci ba. Don Allah ya faɗa mana ya kare mu. Abin da muka roƙo yanzu, wallahi Allah ya kare wannan demokuraɗiyya, saboda alama ta nuna babu alamar su yi gyara. Amma ha wannan bai hana azzalumin da as-sama. To ko da ana zaton wani azzalumi na a jidda na sama don ya zama wa'azi ga na ƙasa. Kuna fahimta abin da nake muku ni? Don ku zama ala basira. Allah ya kare dauloli masu ƙarfi. Can Allah yana can yana hudin wasu waɗanda ka ganin suna da ƙarfi, suna da izza. Allah ya ce: alam yarau kam ahlakana min qablihim min qarnin makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum wa arsalna as-samaa alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim. Allah ya madaukake ce wato alam yarau, wai ba su gani ba, ba su da labarin nawa nawa mun ka halakar, alam ya kam a halakana min qablihim min qarnin, nawa mun ka halakar gabanin su na tsararraki waɗanda makkannahum fil ardi ma lam numakkin lakum, mun tabbatar da su a bayan ƙasa irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Yanzu ni gwamnatin Bola Tinubu ka takama da shi, suna da soja, suna da 'yan sanda, suna da DSS. In kan mace su a kama ka, in kama ka bai yi alaba ba a sa a halbe ka, in wannan ba ta yi a ɗaukan ma wani mataki na ƙarƙashin ƙasa. Duk makircin da suka yi suna nan suna yi, da waɗanda aka ganin in sun ka kai lokacin zaɓe za su yi musu ɓanna. Ai ba sai an faɗa muku Murtala Asada na ciki ba. Wallahi in kun ka gaban ɓata muku ƙuri'a ba, ƙasar kabari na jiya cikin bakina. Amma wallahi sai na yi iya abin da nika iya yi. Babu ruwana da cewa wai kun shirya dole sai kun kai. Allah yana iya kare su ko bai karewa? Allah ya ce makkannahum fil ardi, mun tabbatar da su a bayan ƙasa, malam numakkin lakum, irin tabbatar da ba mu yi muku ba. Ma'ana an ba su dama a bayan ƙasa da mulki da izza da kuɗi, irin tabbatar da ba a yi muku ba, shine makkannahum fil ardi malam numakkin lakum. Allah ya ce wa arsalna sama alaihim midraran, mun ka turo musu giragizai suna zubo musu ruwa zubowa, domin midraran ala wazani mif'al, siga ce ta mubalaga, shine wa arsalna sama alaihim midraran wa ja'alna al-anhara tajri min tahtihim, mun ka sanya koramu suna gudana a ƙarƙashin su. Fa ahlakanahum bi zunubihim, ƙarshe Allah ya ce mun ka halakar da su wato saboda laihukan su. Wa ansha'ana min ba'dihim qarnan akharin, mun ka kawo wasu waɗanda ba su ba. Ma'ana ba komi na ga Allah ya roshe gwamnatin Tinubu ba, ya kwashe waɗanga gaba ɗaya ai sabon zubi. Ana iya wannan ko ba a yi? Muna roƙonka Allah ka kawo musu juyin mulki, Allah ka jarabe su da juyin mulki. Ya Allah, wannan demokuraɗiyya Allah ka roshe ta. Ya Allah, duk wanda adda dama na shi wani abu ga matsalar tsaro ya ƙi, Allah ka kare shi. Allah ya yi ta mana irin Allah yake cewa wato yana can Allah yana hudun wanda ya kare wasu azzalumai. Kuna fahimta? Wa kam qasamna min qaryatin kana zalima wa ansha'na min ba'daha Qauman akharin. Ba shi ba, yana can Allah maɗaukaki yana cewa kam ahlakana qablahum min qarnin, kam ahlakana, nawa nawa mun ka halakar gabanin su, min qarnin, na tsararraki, hum ashaddu minhum badashan, waɗanda sun yi su ƙarhi na tattalin arziki, ƙarhi na soja, hum ashaddu minhum badashan. Allah ce fa naqabu fil biladi hal min mahis. Sun ka kai sun hakomo, domin at-tanqibu fil ard, wato sun kai sun komo, an yi musu jiniya ba irin taku ba, an yi musu rakiya da busa in sarauta gare ka, an yi wadda ba irin taka ba. In kana ji yanzu kana da immunity, an yi waɗanda sun ka hika immunity. Ina su Fir'auna, ina su Hamana, ina su Ramadu, Namarud, Allah ya halakar da su. Allah madaukake ce hum ashaddu minhum badashan fa naqabu fil biladi hal min mahis. Sun ka kai sun hakomo a bayan ƙasa lokacin da musiba ta zo, hal min mahisin, akwai mahaka. Allah ce inna fi zalika la zikira. Game da irin haka, wasu su yi ta'addanci, su yi tsageranci, in kare su, la zikira, akwai wa'astuwa, akwai abin tunatarwa, liman kana lahu qalbun, ga wanda yake da lahiyayyen hankali, ma'ana yana da buɗaɗɗen zuciya wadda ka fahimta, au alqasam aw huwa shahid, ko ya je saurare, yana halarce, ba kunnuwa ɗaya ba, babu abin da nika son in ce muku. Wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta hudin adadin mutanen da an kashe jihar Sokoto, ko gwamnatin Najeriya ba ta hudin adadin mutanen da an kashe Zamfara, ko gwamnatin Najeriya ba ta hudin adadin mutanen da aka kashe Kebbi, haka Neja, haka Kaduna, haka Katsina. Ina 'yan siyasan mu, ina gwamnonin mu, ina sanatocin mu, ina 'yan majalisar tarayyar mu, ina malaman addinin mu? Yanzu 'yan siyasa sai sun ka koma kawai suna deceiving ɗin kwakwalen mutanen arewa. In sun ka ga an fuskanci matsalar tsaro, sai su jeho muku wani abu. Ku bari in baku misali. Da sun ka gano mutanen arewa sun fuskanci matsalar tsaro, ko a kawo musu tsaro ko su kada mutum, kusa abin da sun ka yi, sai sun ka yi amfani da wani lalatacce ya kwashi 'yan Kannywood ya yi Abuja da su, cewa su sun goyi bayan Bola Tinubu. Sai hankalin mutane ya koma ana ta magana a kai ne, sai an ka bar magana akan asali, shine ni shine tsaro. Da wannan ta kwanta, sun kaga an koma fuskanta su ga harkar tsaro, sai sun ka tura gwamnan Neja, sai ya jeho wata, sai duk ko ina an ka mai da hankali. To yanzu don Allah ba ku tambaya te, ina maganar jinin rayukan mutane da ake zubarwa Neja? Ina magana su? Sai an koma ana ta magana gwamnan Neja kan a suna son su kawar da hankalinmu daga mi, daga abin da asali. Da wannan ta wuce, ana tsakawar da sai sun hakoma turawa an ka to akwai malamin addini ya hito takara, sai an ka iza an kai mai waƙa ta zambo, wai sai hankalinmu ya koma an soki malamin addini. To tsakaninku da Allah, waɗannan ba sun gano ga abin da ake deceiving ɗinmu ba? Kai, ni abin da nika cewa, ƙungiyar Izala Jos, ƙungiyar Izala Kaduna, sauran sarakunanmu da malaman addini waɗanda ba 'yan ƙungiya ba, da 'yan salafiyya da 'yan ƙadiriya da 'yan tujjaniya, 'yan ta'adda suna bambanta wannan ɗan ƙungiya kaza na. To missa ba a haɗuwa a yi matsaya guda cewa ko dai Bola Tinubu ya yi maganin tsaro ko mu kashe shi kafin 12? Missa ba a yi? Missa ba a yi? Gare ku an kajiya. Ya Allah, muna roƙonka, mutanen nan suna ganin suna da izza, suna da dama. Ya Allah, muna roƙonka ka amshi damat. Ya Allah, muna roƙonka ka amshi damat. Ya Allah, muna roƙonka ka amshi damat. Ya Allah, ka kare su inda ba su ɗoruwa. Ya Allah, ka kare su inda ba su ɗoruwa. Ya Allah, duk wanda ya ce Bola Tinubu ya yi ƙoƙari ga harkar tsaro, Allah ka sa irin tsaron Bola Tinubu cikin gida ne. Ya Allah, duk wanda ya ce Bola Tinubu ya yi ƙoƙari arewa wurin kawo tsaro, Allah ka kai irin tsaron da Bola Tinubu ya kawo arewa gida ne. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda adda dama na shi wani abu ya ki, Allah ka kare shi. Ya Allah, muna roƙonka ka kare shi. Abinda ya kamata ko nan ba jihar Sokoto muke ba, to cikin kwanakin da ba su wuce 30 ba an kashe mutum ya hai 50 jihar Sokoto. Jiya wayuwar garin nan, wayuwar garin yau, ba yau Lahadi ba, to jiya wayuwar garin yau nan cikin Sabon Birnin Lajinge, 'yan ta'adda sun ka shiga sun ka kashe sama da mutum 10. Shekaran jiya ranar Atanin cikin Raba Local Government sun ka zo cikin Mai Kujera sun ka kashe mutum takwas, sun ka dawo Juma'a sun ka kashe mutum uku. Duk hawan ga abin da ake yi, hankalin mutane bai ko tashi ba. Missa? Saboda talakawa na ake kashi. Kuma inda za ku gano 'yan ta'adda yanzu sun fara hito na hito, suna ganin suna gwada kunji da gwamnati, yanzu dai kowa sun taɓa. Sun ɗau ciyaman na local government, sun ɗau alƙali Kebbi, kun ji alƙali sun ka zo sun ka ɗauka, sun kashe kanal na soja, sun kashe janar, sun don Allah wannan gwamnati akwai lalata ta gwamnati irin ta? To amma abin da annan yana faruwa shine 'yan siyasa suna nan suna sayan malaman addini. Don haka kowa da yadda aka auna shi, za a auna ka a ga dami za a auna ka, sai a zo ɗaya sai ka ji ɗaya malami na haɗin to abubuwan gawa haka Allah ya nuha. Tsakaninku da Allah, in wani ya ɗauki takobi ya ɗebe maka, ai haka Allah ya nuha. Amma dai yanzu wa kashe ka? To akwai bambanci tsakanin kaddara kauniya da kaddara shar'iyya. Saboda haka mu abin da muka cewa, 'yan siyasar da sun kaki kawo muna tsaro, Abinda muka cewa ku haɗa su da mugunyar addu'a. Ba ku saba ma Allah ba, ba ku saba ma manzon Allah ba. Duk wanda ya ce bid'a ta wa shugaba mugunyar addu'a, kakkai ja ya komai, ce in ka haihu kawo hadisi. In baka da hadisi, yi sauri shiga ɗariƙa, wallahi ya hima. Kuna fahimta? Don haka muna roƙon Allah ya kawo mana tsaro Najeriya. Ya Allah, ka kawo mana tsaro Najeriya. Ya Allah, ka kawo mana tsaro arewacin Najeriya. Allah, ka agaji mutanen Sokoto. Allah, ka agaji mutanen Zamfara. Allah, ka agaji mutanen Neja. Allah, ka agaji mutanen Kaduna. Allah, ka agaji mutanen Kebbi. Ya Allah, ka sani ana da dama a tsare su an ka kiya. Ya Allah, duk wanda ya tare abin da za a tsare su da shi, Allah ka tare duk bukatu ne. Ya Allah, duk wanda ya zama kaya cikin harkar tsaro arewacin Najeriya, Allah ka kare mu shi. Ya Allah, jami'an tsaron mu, Allah ka sa musu hannu. Ya Allah, waɗanda ake kashewa daga cikin su, Allah ka dibe su da rahama. Ya ku al'umma, ku ci gaba da irin waɗannan addu'o'i, ba su iya komi. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rayuwa ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu bai yiwuwa ta mutu sai da izinin Allah. Amma ni dai abin da nika mamaki, wallahi ɗan arewacin Najeriya ya ɗauki hannu nai, yana da hankali lahiyayye, wai ya jiha ma Tinubu ƙuri'a. To wallahi akwai dai ban mamaki, don ni abin da nika ƙoƙarin in bambanta, wai za a iya bambance kwakwalwar wanga da ta dabba? Don dai in zato na kake yanzu, yaƙini ya bayyana ko bai bayyana ba? Yaƙini ya nuna da gangan an haƙƙale ba ko bai nuna ba? Wai don Allah, ba ƙasa guda muke ba? Missa ba a yi ma mutanen kudu abin da aka wa mutanen arewa? Yanzu ku diba, shugabannin kiristoci sun ka zo shekaran jiya, sun kai zama da shugaban ƙasa, sun ka kalli ƙwayar idanu ne, sun ka ce ba su gamsu da mulki ne ba. Abin da ka gudana ba su gamsu ba, yadda ake kashin mutane. Tsakaninku da Allah, su ake kashi ko mu? To yan tsirarun da aka kashe musu, sun ka kalli ƙwayar idanu ne, sun ka ce ba su yadda ba. Ina sanatocinku? Ai kun yi su rashin unhwani. Duk wanda an ka aika ma 100,000 ko 200,000, ya ba mai son addini irin wane. Saboda mi? Saboda sun ɗauki mutane kamar dabbobi. Abin da ya kamata a yi shina, in mutum ya hi karin kumallo girma, ku kasai. Yan majalisar ku na tarayya, yan majalisar ku na jihohi da gwamnoni, ba wa shugaban ƙasa dai adda laifi ba. Ana kai ma gwamnoni allocation ko ba a kai musu? Suna aiki da su? Suna aiki da su? Sai dai a ɗan zo a sa muku waya ga titi. Ai yanzu don Allah, tsakaninku da Allah, aikin hankali na, akwai 'yan gudun hijira sama da 50,000 Sabon Birni, akwai su Isa, akwai su Raba, akwai su gasunan. Amma wai abin da ka gudana sai a dawo ana wa titi henti, ka ji mutane na haɗin wallahi Sakkwato sai an zo, to an zo kallo babu mutane, an kashe mutane. Shi yasa ni yanzu in wani ya komo ya ce min bagobiri na, shi shure shi ɗaya zai bagobiri ina. Yanzu akwai wani bagobiri? Hanya da za ta haɗa mutanen Isa da mutanen Sabon Birni da Sakkwato an kasa yi musu. Wallahi in kun ga hanyar shiga, an hana musu tsaro, an hana musu titi, an hana musu komi, kuma suna nan hayan suna nan biye da ita. Kai fa ana iya wa gwamna wa'azi. Ya aka wa gwamna wa'azi? Ba aya aka jama gwamna ba, ba hadisi aka jama gwamna ba, kawai faɗa mai ɗaya aka yi, ranka daɗe, baka kai 12, sai ka ji gaba ne ya ce ros me kun baka ko kai ranka daɗe, magana ko kawai ba a tare da kai. Sannan wallahi North and South da ka gani kana ganin kamar wai ana faɗa Allah shi taimake ka, wannan abin da kaga suna yi ma, wallahi in kana da inda muna hucce yanke tushe, ka tafi Sokoto North and South. In ka ga mutum 1000 bayan ka, wallahi ka ɗauka babu mutum 10. Razzaɓe wallahi cikin gida su a kwancin su suna buga waya cewa mi ake cike. Waɗannan manyan banza, manyan riga, ƙauye adda ƙuri'a, talakawa adda ƙuri'a. Wallahi inda gwamna na lissahi bai dawo gwamnan hawa shi kwanci ne a kama wa wai tituna hentuna ana wa abin nan, an ka zo an ka ɗan wa masallaci henti, zai a ce kana suka ta ya taimaki, to ya taimaki addini, ya sace sama da biliyan 200. Akwai wata magana? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.